رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. Bayan haka, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna muna wannan rana mai albarka wadda aka kawo ƙarshen wannan fafatawa ta gasar karatun Alƙur'ani mai girma a wannan jiha mai albarka. Kafin mu gabatar da addu'o'i na musamman, akwai muhimmin saƙo wanda 'yan takara ya kamata su saurara, su mai da hankali, domin saƙo ne wanda ya shafi gasar karatun Alƙur'ani ta shekara mai zuwa, insha Allahu Ta'ala. A mataki na biyu na wannan gasa shine matakin haddace Alƙur'ani mai girma baki ɗayansa da kuma tafsirin Alƙur'ani baki ɗaya. To, akwai as-su'alul akhir wanda ake saba yi a wajen wannan musabaka ga masu tafsiri. Mun san cewa masu tafsiri suna da tambayoyi guda 20 waɗanda ake karanta musu su ba da ansa. To, akwai as-su'al akhir cikin tambayoyin nan wanda ba kalmomi ba ne na cikin Al-Muyassar fi Gharib al-Qur'an. Ana zaƙulo wani abu muhimmi ya zan cikinsa za a yi wannan tambaya. A wannan shekara, kamar da kowa ya shaida kuma ya gani, an mai da hankali ne a ɓangaren wato nahu, ɓangaren al-lughal arabiyya, ɓangaren nahu. To, bana center ko cibiyar nazarin addinin Musulunci ta Jami'ar Usman Dan Fodiyo da ke gabatar da wannan musabaka ta yi wani tunani wanda ta ƙara zaƙulo wani abu. Shekara 3 ana magana akan nahu, yanzu kuma an mai da hankali a ɓangaren ulumul Qur'an, kuma musamman bil akhas asbabun nuzul. Za a mai da hankali shekara mai zuwa, as-su'al akhir zai fito ne cikin asbabun nuzul. Asbabun nuzul kuma hizibi 20 daga Suratul Baqara zuwa Innamas Sabil. Duk wanda zai yi takara a matakin tafsiri mataki na biyu, to zai mai da hankali ne ga asbabun nuzul. Daga cikinsa hizibi 20 na farkon nan daga Bakara zuwa Innamas Sabil, nan tambaya za ta fito. Sannan marji' wanda aka bayar a mai da hankali wajen karatu don asbabun nuzul suna da yawa. Akwai na Imamun Naisaburi, akwai na Imamul Wahidi, akwai na Imamu Suyuti. To, na Imamu Suyuti shine wannan center ta zaɓa, wanda ake kira Lubabun Nuqul fi Asbabin Nuzul. Lubabun Nuqul fi Asbabin Nuzul, duk ɗan takarar tafsiri shi zai samu ya riƙa karantawa ya fahimci asbabun nuzul da ke cikinsa tun daga Bakara zuwa Innamas Sabil a shekara mai zuwa, in Allah Subhanahu wa Ta'ala ya aminta kuma ya yadda ya kai mu. Zan yi amfani da wannan dama a wannan nauyi da aka ɗora na cewa jagoran alƙalai a wannan ɓangare, za mu gabatar da addu'o'i na musamman domin kammala ita wannan gasa ta Alƙur'ani mai girma ta wannan shekara ta 2023, hijira 1445.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. This is a special announcement for those who are participating in the second category. It is worthy to know that as from next year, beginning from next year, emphasis will be laid on Asbabu Nuzul for the last question. The last question will be based on Asbabu Nuzul. And there is a book recommended by the center, which is written by Imam Suyuti. The book is called Lubabu Nuqul fi Asbabi Nuzul. Lubabu Nuqul fi Asbabi Nuzul. This is a book recommended by center, because there are other books. This is the one recommended. You go and read this one, focus on it.
For the last question. And the tafsir will start from Surah Al-Baqarah to Tawbah. The tafsir question will start from Baqarah to Tawbah. That is the first 20 hizb of the Quran. Please take note of that. Assalamu alaikum wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Please, we are appealing to participants and matron. We know we have come to the end of the Musabaqah at this venue. And as I indicated in my speech, we are going to have the closing ceremony on Saturday. So it means we'll have time from now, this evening, tomorrow will be free. What we are appealing to participants is that they should not go out of their premises. They should not attempt to go out of their hostels. They should not attempt to go out either to the market or visiting somebody, because we don't want to take risk.